ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu yi majalisi na shida a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani, na tara, majalisi na tara. Ya late, za mu koma baya kaɗan. Majalisi na tara insha Allah a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 46 a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah ya haska zukatanmu da hasken Alkur'ani, Allah kuma ya fahimtar da mu ayoyi a cikinsa. Kafin nan za mu amsa tambayoyi kamar yadda aka saba. Wannan ya turo tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara mu malam lafiya da tsawon rai mai albarka, amin. Malam, game da maganar da aka yi jiya kafin a tayar da sallah akan haɗe sahu na mata, malam, mutane suna tsare waje su saka sallaya da kujera, kuma idan ba su zo ba aka tayar da sallah aka cike sahun, idan suka zo sai su nemi su yi rigima. Malam, me hukuncin wannan? Wanda ya sanya a tsare waje a cikin masallaci ba shi da asasi mutum ya zo ya tsare waje, saboda waje a cikin masallaci kamar wajen Mina ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almina munakhun liman sabaq. Mina wajen da mutum zai aje, zai sunkuyar da raƙuminsa ne ga wanda yake shine ya riga zuwa. Sai dai idan mutum yana a wajen ya tashi ya fita, babu laifi ya sanya alama domin za ta nuna shine a haƙƙo da shi, shine yake da haƙƙi akan wannan. In fita ce wanda yake zai je ya fita nan kusa ya je ya dawo, saɓanin wanda zai zo a ya yi sallar asuba a waje ya aje shimfiɗarsa ba zai dawo ba sai azahar, ya ce ya gaji wannan wajen. Wannan fita a bisa al'ada zuwansa da azahar sabon shiga ne, ba dawowa ba ne. Amma kamar mutum yana zaune a waje ya tashi ya je zai yi alwala ya dawo, to babu laifi, yana da wannan haƙƙin, kamar yadda malamai da suka yi bayani a cikin Ahkamul Masajid, kamar Azzarkashi a cikin littafinsa na Ahkamul Masajid, Ithaful Sajid bi Ahkamil Masajid, ya bayyana wannan. Sannan shi waje da kake da shi a cikin masallaci, wato ka mallake shi mallaka, in ka riga ka mallake shi, baka mallaki wajen ba, ka mallaki amfana da shi ne. Saboda haka baka da ikon alal misali ka ce za ka sayar da shi, ka ce za ka zo ka kama waje, in wani ya zo ya baka wani abu ka tashi ka bashi wannan wajen. In ka sayar da shi kai cewar wato mai mummunan rabo ne ga musulmi, don haka bai cancanci a ce har ma yana da haƙƙin da zai ce wannan waje nasa ba ne. To amma ya kamata a fahimci wannan, cewa idan larura ta sa kana da waje ka fita ka je kafin ka dawo lokacin sallah yayi, to kada ka ɗauka kana da haƙƙi a kan cewar ba za a cika wannan sahun, ba za a cika wannan wajen ba don a daidaita sahu. Dole ne a cika shi don a tsayar da sahu. Wallahu ta'ala alam. Sannan na'am, permanent, ai babu zancen permanent a masallaci. Permanent, babu zancen permanent a masallaci, babu zancen permanent. Sannan me malam, me hukuncin haɗe ƙafafuwa na mata? Mata suna haɗe ƙafafuwa ko kafaɗa kawai suke haɗawa? Allah ya saka da alkhairi da Annatul Firdaus. Haɗe ƙafafuwa da kafaɗa, wato hukuncin cika sahu da rashin barin kafa, wannan hukunci ne da maza da mata duk daidai suke akan. Maza da mata duk daidai suke akai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa ga shaidan. Barin kafa a tsakankanin mutum biyu a cikin sahu shi yake sa shaidan yana shiga yana yawan waswasi a cikin zukatan mutane. Don haka wannan kamar yadda maza za su haɗe kafafunsu, su haɗe kafaɗunsu, a barkar su bar kafa a tsakankanin kowane mutum biyu, haka mata su ma za su yi a wajen sahu. Ba a ce don su mata ba ne sai su sahu yadda suke so, wannan suna ɓangaren dama, waɗannan suna tsakiya, waɗannan suna ɓangaren hagu, su ki haɗewa. Haɗewar nan wajibi ne, yana daga cikin cika sallah. Annab sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yakan faɗa yana cewa atimmu saffal awwal fal awwal, ku cika sahu na farko sannan wanda yake bin sa. Kuma yana cewa man wasala saffan wasalahu Allah, wanda ya sayar da sahu, wanda ya sadar da sahu, to shi ma Allah ya sadar da shi da muradinsa. Saboda haka kun ga wannan magana ce am mai gamewa da ta haɗe maza da mata. Saboda haka babu abin da ya fitar da mata daga cikin wannan umarni, su ma za su yi kamar yadda maza aka ce su yi. Abinda kawai ba za a ce za a yi ma mata ba shine wato aje ana shashafa kafaɗunsu don a tabbatar sun yi sahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa ana yana shashafa kafaɗun mutane don ya tabbatar ba wanda ya yiwo gaba ko ya yiwo baya a wajen sahu, don a tabbatar an daidaita. Amma shi ma idan da za a sa wata mace ta yi wannan, kamar yadda zamanin Sayyidina Uthman ya sanya wanda yake yi a cikin sahun maza, ba zai zamanto ya saba da asali na shari'a ba, don a tabbatar da kan cewa an miƙar da sahu, an cika shi, an daidaita shi. Na'am. Wannan karkacewar da ake a cikin sahu kuskure ne. Wannan karkacewar da ake a cikin sahu kuskure ne, saboda an isa, wato an matse matsin har ya sa wato kafaɗa da kafaɗa ba za su yi level ba, sai mutum ya karkace, wanda wannan karkacewar zai sa ya kauce daga fuskantar kibla. Saboda haka idan an yi irin wannan, mai fiƙihu daga cikin 'yan sahun sai ya koma baya ya ƙyale mutane su daidaita yadda ya kamata. Amma mutum ya matsa, to wannan ya nuna rashin fiƙihunsa. Na'am. Na'am. Mata an za su yi jam'i sai dai su jeru. Mata idan za su yi jam'i, mace ba ta wucewa gaba, sai dai su zamanto tana tsakiyarsu a cikin sahu. Haka za su yi. Wai wata ta tambaya me dalili? A dalili haka aka ruwaito sahabbai suna yi. Ummu Salama haka ta yi, haka ta yi limanci, tana tsakiya, mata suna tare da ita, ba ta wuce gaba ba. Saboda haka wannan ya nuna yanda magabata suka yi, ba a samu kuma wanda ya saba mata ba a cikin sahabbai, ballantana a ce ijtihadi ne. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa ijma'un sukuti, kamar ijma'i ne na sahabbai da aka, wato akwai ijma'i wanda ba faɗarsa ake ba, ijma'i ne wanda ikirarinsa ake yi. Tunda ba a samu wanda ya mata inkari ko ya saba mata ba, sai ya zamanto tamkar ijma'in sahabbai ne cewa a haka mata suke sallah, limamiyarsu a tsakiya take zama, ba wucewa gaba take yi ba. To tambaya ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da Alaramma amin. Malam, ga tambaya ta, mu ne muka yi bulaguro, muna yin ƙasaro, amma wa'yansu daga cikinmu ba su yi. To wanda ya ja mana sallah sai ya cika sallah. To daga cikinmu akwai waɗanda suka tarda raka'o'i biyu na ƙarshe, kuma sun zo da niyan ƙasaru, sai suka sallame tare da liman. Malam, shin sallar su ta yi? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A wannan idan dai har sun san cewa limamin raka'a huɗu yayi ya cika, a su kuma suka yi sallah raka'a biyu kawai na ƙarshe da suka samu suka sallame, sai sun sake wannan sallar su. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-sala, wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallah ya riski sallah. Saboda haka da suka riski raka'a ɗaya ta sallah, bal har biyu ma suka riska tare da liman, sun riski hukuncin sallar liman. Hukuncin sallar liman ita ce sallah ta gida ta raka'a huɗu da yayi, duk da matafiyi ne, amma shi yana ganin wannan sallar tafiyar ta fada a kansa.
Saboda haka in dai suka sa shi musulmanci, wajibi ne su bi shi su cika sallah. Haka yake duk matafiyi da ya sallah a bayan mai zaman gida mai cika sallah, dole ne ya cika sallah in dai ya samu raka'a ɗaya tare da shi. Inda kawai ba zai cika sallah ba idan bai samu raka'a tare da shi ba. Idan ya zo ya tarar da shi ya ɗago daga ruku'u, ya ɗago daga ruku'u a raka'a ƙarshe, kun ga bai samu raka'a ba. To a nan wajen ba wajibi ne bai samu hukuncin sallarsa ba, bisa mafhumin abin da ake fahimta daga wannan hadisin, domin ya nuna kan cewa wanda bai samu raka'a tare da liman ba, to bai samu hukuncin wannan sallar ba. To tunda ku bai samu hukuncin wannan sallar ba ta zaman gida, saboda haka sai ya koma zai iya yin tasa ta asali wadda yake ita ce ta sallar tafiya. In liman ya yi sallama sai ya tashi ya raka'a biyu, tunda bai samu hukuncin sallah tare da bai samu hukuncin sallar liman ba. Don haka waɗannan wanda suka yi wannan, inda fatawa suka yi, tunda akwai ƙauli a mazhabar Shafi'i da yake cewa za su iya yin haka, idan da fatawa suka yi to shikenan sai su a sallar su ta yi. Amma in kintata suka yi, in bisa zato ne ba fatawa suka yi ba, duk da akwai ƙauli a mazhabar Shafi'i, su take sallah, su sake sallah, don sun yi aiki, sun yi bisa jahilci kuma ba bisa ilimi ba. Shi kansa wannan ƙaunin a mazhabar Shafi'i ƙauli ne mai rauni, tunda ya ci karo da abin da ake fahimta daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan wanda wannan abu ya same su, sai su je su sake wannan sallar a matsayin za su iya sake ta za su iya sake ta akan farillar su, ita ce sallar zaman gida, a sallar tafiya. Za su iya sake ta akan sallar tafiya, tunda yanzu za su zo su yi sallah ne su su kaɗai, amma wannan wanda suka sallame tare da liman ta zamanto musu a matsayin nafila, tunda ba su samu sallar farillar ba kamar yadda aka ce a yi ta. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa min ayatihi an yursila riyah. Yana daga cikin ayoyi, yana daga ayoyin Allah an yursila riyah, aikowar iska da yake yi, mubashiratin, wannan iskar wato iska mai sanya albishir, wato mai faranta rai ga cewa ga ruwa nan zai sauka. Wal yudhiqakum min rahmati, kuma domin ya ɗanɗana muku daga rahamarsa, wato shine ya saukar muku da ruwa kuma ya saukar muku da amfanin gona mai yawa ku girbi. Wali tajriyal fulku bi amri, kuma domin wato jiragen ruwa su gudana su tafi a cikin ruwa bi amrihi, da al'amarin Allah, wato da nufin Allah. Wali tabtagu min fadli, kuma domin ku nema daga falalar Allah ta hanyar neman arziki da yin su da kuma yin tijara. Wala allakum tashkurun, kuma domin wato ku gode ma Allah, domin ƙaunar cewa za ku gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi, sai ku kaɗaita shi da bauta, ba ku butulce masa ba, kar ku butulce masa, kada ku shirka da shi. Al'ayat jam'i ne na aya. Abinda ake nufi da aya shine abu, wani abu mai ban mamaki wanda yake sa mutum ya juya ya kallo, wato ya nazari ya la'akari da shi. Akan ce fulanun ayatun fil ilmi, wani aya ne a ilimi, wato ai ma'ana yana da ban mamaki. Saboda haka ita aya a bace wadda duk da yake asalin ma'anarta shine addalala, abin da yake nuni ya zuwa ga wato abin da yake nuni ya zuwa ga abin ai izina da shi. To abin da yasa yake nuni ya zuwa ga abin ai izina da shi din, abin da ke cikinsa na ban mamaki, ba abu ne wanda yake na al'ada ba. Saboda haka duk inda aka ce aya, abu ne wanda ya cancanta a tsaya a zurfin tunani a kansa. To a cikin Alkur'ani aya tana zuwa da ma'anoni guda uku.
Ma'ana ta farko al'ayatul kauniya, ayoyi a cikin halittar Allah, a cikin sarari na samaniya da ban ƙasa da kuma tasarrufin rayuwa. Waɗannan su ne ake ce musu al'ayatul kauniya, ayoyi na halitta. Akwai al'ayat da ma'ana al-mu'jizat, mu'jizozi waɗanda aka ba mu annabawa, kamar sandan Annabi Musa, kamar rayar da matattu da Annabi Isa yake yi, kamar tasbihin tsakonkwani da suke yi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawaitar abinci, da kuma duwatsu suke masa sallama in yana tafiya a cikin Makka, da darewar wata wanda ya nuna ma Quraysh. Waɗannan duk mu'jizozi ne. Da kuma shi kansa Alƙur'ani, yadda aka zubin Alƙur'ani da yadda Allah ta'ala ya bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza ce, bi ma'ana aya ce, abu ne mai ban mamaki da yake wato yake da haƙƙin a yi tsokaci, a lura, a yi la'akari da shi domin a gane abin da ke cikinsa na hikimomi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya. Aya ta uku, ma'anar aya ta uku su ne ayoyi na hukunce-hukuncen da suka zo a cikin Alƙur'ani, wato ayoyi bi ma'ana hukunce-hukuncen shari'a. Duk waɗannan kowanne daga cikinsu aya ne, bi ma'ana a cikinsa akwai dalala, akwai nuni ga wato a kaɗaituwar Allah da kuma gaskiyar annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam. To Allah Maɗaukakin sarki a nan ya bayyana ayatul kauniya guda biyar, ayoyi na halitta guda biyar, ya ambace su cewa suna daga cikin ayoyinsa, domin suna nuni akan ikon Allah, suna nuni akan kaɗaituwar Allah, kuma suna nuni akan ƙaryar shuraka'u, cewa waɗanda suke da ƙaryar mushrikai, cewa waɗanda suke bauta, waɗanda suka sa su ababen tarayya ga Allah ba su cancanci shirka da Allah ba, domin ba su da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna daga cikin ayoyinsa. Abu na farko, aiko da iska. Iskar nan kuma sai Allah ya ambace ta da sigar jam'i, iskoki. To amma aka ce iskoki, ka san Bahaushe sai ya ɗauka aljanu ake nufi. To iska ɗin ta zo amma da sigar jam'i. To kuma gizagizai ai hadiri ne, gizagizai jam'in girgije ne. Yau dai na gyara maka Hausa. Gizagizai jam'in girgije ne, amma iska sai dai in zaka ce mata isakai, wanda kuma wannan ba Hausa bace. Amma dai Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, shi yana fassara a cikin fassararsa yana cewa iskoki, haka yake fassarawa a fassararsa. Amma su alƙali Malam Nasiru Mustapha, Allah ya ji kansa, shi a cikin fassararsa yana fassara ta ne da iska. To amma maƙsudi shine cewa iska iri-iri ce, iska suna da yawa. Akwai iska wadda take ba ta motsi, in ya sha yuskinin riha, in Allah ya so sai ya dakatar da iska, ya tsayar da ita, ba za ta yi tafiya ba. Fa yadhlalna rawakida ala zahri, sai ka ga jiragen ruwa sun tsaya cak akan bayan teku, sun ki motsi saboda iskar da za ta kasa su ta tsaya. Ko kai ne in iska ta tsaya sai ka ɗauki mahuci ko fanka kana haka domin iskar ta taso ka shaki oxygen. To amma akwai iskar amma ta dakata, ta ƙi motsi, amma tana nan. Kuma kamar yadda muka ambata, ita iska tana daga cikin larurar rayuwa wadda Allah bai ba mu wani ikon mallakarta ba. Domin idan da akwai wani wanda zai mallaki iska, in yayi fushi da kai ya hana ka, kafin ka bashi haƙuri ka ce Allah ya baka haƙuri ka dawo min da iska, ka riga ka mutu. Saboda haka cikin rahamar Allah sai ya sanya iska da ba za ka iya haƙura, ba za ka iya jurewa babu ita ba, sai sanya babu wanda yake da iko da ita. Amma ruwa za a samu wanda yake da iko da shi, za a samu wanda zai iya hana ka. To amma in ya hana ka, za ka iya samunsa ta wani wajen. Shi yasa sai Allah ya sa za ka iya rayuwa lokaci mai tsawo baka buƙaci ruwa ba, in har larura ta sanya ka. Kwana 10 kamar yadda su suke nunawa, waɗansu ma suka ce har zai kai har wata ɗaya. Abinci kuwa wanda za a iya hana ka, sai Allah ya sa haƙurinka da shi ɗan takaitacce ne. Kwana 3 galibin mutane za su iya zama babu abinci. Domin wannan idan wani ya hana ka, to akwai hanyar da afwan, shi abinci shine za ka yi kwana 10, don watakila kafin ka samu wanda zai baka sai ka sha wahala. Amma ruwa kwana 3 in kai baka sha ruwa ba, to za ka galabaita.
To shi yasa in wani ya hana ka, Allah sai ya sanya akwai damar kan cewa zaka iya samu a wani waje. Kuma shi yasa shari'a ta zo da haramcin a hana rarar ruwa, na ha an fadlil ma, rarar ruwa wanda kake da shi baka buƙatar sa kace zaka riƙe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. To almuhim, kun ga daga iska akwai wadda take bata motsi, akwai wadda take zuwa da sanyi, akwai wadda take zuwa da zafi, akwai wadda take zuwa da guguwa. Akwai wadda take zuwa da guguwa wadda ake ce mata asifa, ja'at harihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan. Sai wato iska wadda take mai tsanani sai ta zo musu, kuma shine wadda zaka ga wata daga ciki ma tana tashi kamar guguwa, wadda in ta shigo, in ta taba, in ta biyo ta kan abubuwa za ta yi sama da su ta halaka su. Hatta motoci sai ka ga idan guguwa ta taso ta yi sama da su ta buga su a ƙasa. Irin wannan iska ce za ka ga tana ɓuɓɓuge bishiya. To saboda haka a shahid iska iri-iri ce, shi yasa nan Allah ya jam'in su. To kuma sunna ta gabata kan cewar in dai kaga Allah ya ambaci iska da sigar mufradi, iska ɗaya, to ta azaba ce. In dai da fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisat, muka turo musu da iska mai tsananin sauti, to ta halaka ce. Amma in dai ta rahama ce, to Allah yana ambatanta da sigar jam'i. Wallahu alladhi yursilu riyaha wallahu alladhi wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqala. Da kuma wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. To kaga duk zaka ga ana tuna zuwa da sigar jam'i kamar ana. To ayoyin da Allah ya ambata guda biyar, na farko din wato aiko da iska, ba wanda yake da ikon aiko da iska in ba Allah ba. Ba wanda yake da ikon aiko da iska sai Allah, shine kadai yake aiko da ita. Ta yaya Allah yake aiko da iskan nan? Ba wanda yake da control akan tafiyar duniya, wanda a cikin yadda duniya take jujjuyawa da tafiyarta da kuma yadda tasirin abin da ke cikin yanayi, cikin atmosphere, wannan yake kawo tasirin yadda iska take kaɗawa. To ba wanda yake da iko akan wannan sai Allah. Ba wani laboratory da zai tsaya yi, hatta wanda suke da'awar kan cewa suna ruwa, the rainmakers, kasan suna bugon ƙirji cewa su ma suna ruwa, suna ruwan sama. Wataran mun haɗu da su, wataran mun haɗu da su lokacin da wataran muka yi wata tafiya a ƙasar Switzerland. Suka zo suka yi nuni ga sarkin Kano a lokacin da sarkin Kano Muhammadu Sanusi cewa in yana so za a zo a rinka masa ruwan sama a Kano. Wai su suna yin ruwan sama. To in ka ji bayanin su za ka fahimci kan cewa wato duk yana daga cikin ruɗu da ake so a yi ma ɗan adam. Ba wani ruwa suke yi ba, ba wani ruwa suke ba. Idan wato iska ta haɗo, hadiri ya yi, to suna shakka zai sauko ko ba zai sauko ba, to sai su hau jirgin sama. Akwai wani abu da suke sanyawa wanda zai sanya nan da nan hadirin wato ya zagwanye, ruwa ya sauko. Amma wai su ce su ne za su motsar da iska da za ta tayar da girgije zuwa ga sama, ba su ce suna wannan ba, amma sun ce suna ruwa. To in ka ce za ka yi ruwa baka haifar da girgije ba, wani ruwa kai? Ai in dai za ka yi ruwa shine kai wannan, kamar yadda ayan nan gaba za ta zo, Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaba. To wannan Allah ne kaɗai, saboda haka aya ce. Na biyu, shayar da ruwa, ɗanɗanawar rahamar Allah, a saukan muku da ruwa sannan ruwan ya fitar da tsirrai, shine wal yudhiqakum min rahmatihi. Aya ce ta biyu, babu wanda zai yi wannan. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Kuna duba, ba kwa dubawa ne ku duba labarin abin da kuke nomawa? Ku ne kuke noma shi ku fito da shi, ko mu ne muke yi? Da mun so sai mu sanya shi ya fito riddigagge wanda yake ba zai yi amfani ba. Sai ku wayi gari kuna mamaki, yaya aka yi wannan? Inna lamughramun, mun ci bashi, mun zo mun yi noma, yau gashi an hana mu. Bal nahnu mahrumun, a'a, wato an hana mu ne amfani. Saboda haka wannan ma rahama ce ta Allah.
Na biyu, wali tajriyal fulku bi amrihi. Na uku kai, jiragen ruwa su rinka tafiya da al'amarinsa. Idan babu iska, jiragen ruwa ba za su iya tafiya ba. Kwale-kwale ba zai iya tafiya ba in babu jirgi, in babu iska. Haka zalika manyan jiragen ruwa ma da kuke gani ba za su yi tafiya ba idan babu iska, duk da injin da yake tuka su. Saboda haka wannan yana daga cikin ayoyin Allah. Wali tabtagu min fadlihi, kuma domin ku nema daga falalarsa. Aya ta huɗu kenan. Domin a cikin tafiya ta jirgin ruwa a nan kuke nema falalar Allah. Abubuwan da ake nakalinsu, abubuwan da ake safara da su, kwantenoni da ake kawowa ta jirgin ruwa sun ninka ninkin ba ninkin abin da ake tafiya da su ta sararin samaniya da kuma a doron ƙasa. Yawa yawan abin da ake nakalinsa ake tafiya da shi na kasuwanci ta jirgin ruwa ake yi, ta ruwa ake tafiya da shi. To saboda haka ta cikin jirgin ruwan da Allah ya hore muku iska kuke tafiya, suke tafiya da al'amarinsa, da al'amarin Allah, wato da ikon Allah, da ƙudurar Allah. Allah ne ya sanya wato ƙa'idar flotation, ƙa'idar iyo akan ruwa ta zamanto a inda take, a inda take. Wanda da Allah zai canza wannan, da alal misali cikin ruwa da zaiba ce ba ruwa ba, da zaiba ce, abin da muke gani tafiyar jirgin ruwan nan ba zai yiwu ba. Kuma ilimin da ake, kun san ilimi ne guda, fanni ne na ilimi guda da ake ce masa fluid dynamics, yanda wato ake tafiya a cikin jirgin ruwa, fanni ne na physics da ake iliminsa. Kuma duk wanda ya yi civil engineering ko mechanical engineering dole sai ya yi fluid dynamics, ya san yanda wato abubuwa suke tafiya a cikin ruwa. Waye fluid dynamics? Tunda ai kana karanta yadda Allah ya tsara halittarsa ne. To wannan yadda Allah ya tsara halittar tasa shine bi amrihi, al'amarin na Allah, wanda ba na wani ba ne, ba United Nations ne suka kawo ba, ba kamfani ne ya kawo ba, ba wani ne ya kawo ba, Allah ne ya tsara tsarinsa a haka. To aya ta huɗu kenan. Sannan aya ta biyar, wala allakum tashkurun, don ku gode ma Allah. Shi kansa Allah ya tsara maka abu da zaka gani kai godiya a gare shi, aya ce ta Allah. Domin wannan mabuɗi ne na ka samu ƙari daga Allah, kuma mabuɗi ne na ka samu istiƙama, ka samu kyakkyawar sifa. Tunda sifar godiya ga Allah tana daga cikin maqamatul ihsan, tana daga cikin darajoji na kusantar Allah, na samun kamala na ɗan adam. Domin ɗan adam yayin da ya zamanto mai ya kai maƙamin shukur, maƙamin godiya ga Allah, to ya kai maƙamin wato itiƙani, kyautatawa. Yana daga cikin maqamatul ihsan, tunda Allah ya ce wa qalilum min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu yawan godiya daga cikin bayana, kuma Allah ya daga cikin bayina. Kuma Allah ya yabi ɗaya daga cikin annabawa wanda yake ulul azmi mai minar rusul, ya ce masa innahu kana abdan shakura, hakika ya kasance bawa mai yawan godiya ga Allah, annabi Nuh. To kaga ya nuna cewa abin da zai sanya ku ku zamanto bayin Allah masu godiya, wannan ni'ima ce daga Allah. Saboda haka waɗannan ayoyi guda biyar wanda Allah ya ambace su a cikin wannan ayar guda ɗaya, wannan wato ya nuna manya-manyan ni'imomi na Allah da ya yi ma bayinsa. To kuma wani daga cikin fasaha da balagar Alƙur'ani, a cikin aya guda a jero maka ni'imomi guda biyar wadda kowanne daga cikinsu da za ka tsaya kai zurfin bincike a ciki, za ka ga irin abubuwan da za ka fito da su na ilimai da kuma fa'idodi. To sannan Allah ta'ala ya ce, walaƙad arsalna min qablika rusulan, haƙiƙa lallai wannan Allah ya yi rantsuwa ya ce mun aiko da manzanni gabaninka, ila qaumihim, ya zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinat, sai suka zo musu da hujjoji bayyanannu, fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka yi uquba akan waɗanda suka yi laifi, laifin wato ƙaryata manzanni da rashin sallama musu da rashin biyayya a gare su. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma haƙƙi ne tabbas a kanmu taimakon muminai, bayar da nasara ga muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya gaya ma waɗanda suke ji, dan an sanya su a matsayin wanda suke inkarin Allah ya aiko manzanni. Shi yasa sai Allah ya rantse, kamar wato ba su san haka ba, ko kuma sun yi inkarin Allah ya aiko manzanni, sai Allah ya rantse, wallahi tabbas mun aiko manzanni gabanin kai zuwa ga mutanensu.
Maksudin wannan ayar shine a haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gabaninsa Allah ya aiko manzanni da hujjoji bayyanannu, kamar yadda shi Allah ya aiko shi zuwa ga mutanensa da hujjoji mabayyana, su ne a shine alƙur'ani. To kuma ba zai ƙyale shi ba, kamar yadda bai ƙyale sauran manzanni ba, bai ƙyale waɗanda suka ƙaryata shi, wanda suka ƙaryata su sun yi nasara a kansu, sun dakusar da hasken da suka zo da shi ba. Bal Allah ya tsaya ya taimake su, ya ba su nasara, kuma waɗanda suka yi laifi da ƙaryata manzannin da rashin bin al'amarin da rashin bin saƙon da manzannin suka zo da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya musu intiqam, wato ya ɗauki fansa, ya yi musu azaba, ya yi maganinsu. To kamar haka Allah zai yi maganin waɗanda suke ijirami, waɗanda suke manyan laifuffuka na yin shirka da ƙaryata manzan Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya rubuta a kansa cewa haƙƙi ne wajibi a kansa cewa zai taimaki muminai. A cikin wannan bayanin cewar Allah ya wajabta ma kansa akwai nuni ga rahmar Allah, saboda Allah babu wani abu wanda yake wajibi a kansa sai dai abin da ya wajabta ma kansa. To daga cikin abin da Allah ya wajabta ma kansa shine Allah ya wajabta ma kansa jin kan bayi. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta ma kansa rahama, wato ya ce sai yayi rahama kafin yayi uquba, sai yayi rahama kafin yayi uquba. Sabaqat rahmati ghadab, sabaqat rahmatuhu ghadabahu, wato rahamar Allah ta riga fushinsa. Wannan haƙƙi ne, abu ne wanda Allah ya wajabta ma kansa, ba wanne ya wajabta ba, ba cancanta muka yi ba, Allah ya yi wannan, rubuta ma kansa Allah ya yi. Kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kun san me, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, menene haƙƙin bayi akan Allah? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kada su tarayya da shi da komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man abadahu wa lam yushrik bihi, Allah yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'a, kada ya azaba ga wanda bai yi tarayya da shi da komai ba. To wannan Allah ya rubuta ma kansa cewa duk wanda ya haɗu da shi bai yi shirka ba, ba zai masa azaba ba. To amma ai mu duk halittar Allah ne, abinda duk yayi da mu duk yayi da mu daidai ne, domin ba wanda zai tambaye shi akan halittarsa. Da za mu yi tauhidin kuma Allah ya azabtar da mu, Allah ba zai zalunce mu ba, bai zalunce mu ba. Amma ya rubuta ma kansa, yana daga cikin rahamarsa, ya rubuta ma kansa cewa idan ba mu yi zaluncin wajen tauhidi ba, to ba zai mana uquba ba, ba zai azabtar da mu ba. To kamar nan haka zalika ya rubuta ma kansa cewar sai ya ji kanmu kafin ya yi mana uquba. Saboda haka yake karɓar tubanmu. Idan ka tuba sai Allah ya karɓa, in ka sake tuba sai Allah ya karɓa. Kafin ya yi maka azaba sai ya yi ta maka rahama, ya yi ta karɓar tubanka. Saboda haka wannan yana daga cikin wato abin da zai sanya mana san Allah jalla wa'ala, ya sanya mana ƙaunar rahamarsa. To daga cikin abin da Allah ya wajabta a kansa shine cewar wato shi ya rubuta ma kansa cewa haƙƙi ne wajibi a kansa akan ya taimaki muminai akan wanda duk suka yi musu ta'addanci, kuma ya ba su rinjaye akan duk wanda ya saba musu, ya tsirar da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu wallahi za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya da kuma ranar da shaidu za su miƙe a gaban Allah, wato ranar tashin alƙiyama. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. To kun ga wannan ya ƙunshi bishara kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ba zai bar shi ba, Allah zai bashi nasara, Allah zai taimake shi, kuma abin da ya tabbata kenan. Duk wanda ya karanta tarihi zai gani yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shi shi kadai, da irin yadda aka yi masa, da tsangwamar da aka yi masa, da korarsa da aka yi, da yanda ya je Ta'if, Aka turo yara su yi masa rotse. Duk da wannan, bayan kuma gashi shine wanda yake shugaban manzanni baki ɗaya, shugaban bani Adam ga baki ɗaya, amma Allah ya sanya masa ya shiga cikin wannan, ya yi haƙuri, saboda Allah ya rubuta a cikin sunnarsa cewa nasara tana tare da haƙuri. Ya yi haƙurin, saboda haka yayin da nasara ta zo masa, bai zamanto ya yi nasarar irin nasarar wanda yake fariya da alfahari ba, bal nasarar wanda ya san cewa Allah ne ya taimake shi. To wannan ayar ta ƙunshi wannan. Hikimar kawo wannan ayar a tsakankanin ayoyi da suke maganar wato a gaskiyar tauhidi da ɓacin shirka shine don a nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ƙoƙarinsa na bayyana ayoyin Allah da suke nuni akan kaɗaituwarsa, da kuma suke nuni akan ƙaryar shirka da ɓatan da ke cikin shirka, da kuma babu abin da zai same shi duk tsangwamar da za a yi masa, duk irin ƙaryata shi da za a yi. Waɗanda suke ma Allah laifi ta hanyar rashin gaskata shi da ci gaba akan shirkarsu, to Allah zai musu intiƙami kamar yadda ya ga manzanni da suka zo a gabani. Saboda haka a tsakankanin wa'azin da Allah ta'ala yake yi, kuma sai Allah yake yin rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna matsayinsa a wajen Allah da kulawar da Allah yake bashi. To dama haka Alkur'ani yake zuwa don ya ɗaure zuciyarsa. Allah ya ƙarfafa, wato ya bashi abin da zai ƙarfafa shi, ya ɗaure zuciyarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da duk ya karanta Alkur'ani yake cike da bishara, yake cike da karsashi, har ya zamanto cewar in ya tashi yin kyauta a lokacin, kai ka ce iska ce da aka sako ta. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da Jibril yake haɗuwa da shi ya yi mudarasar Alkur'ani, ya karanta masa Alkur'ani, ya fi yin kyauta bisa iska da aka sake ta. Ba abin da za a tambaye, dama shi in an tambaye shi komai baya cewa a'a. To ballantana kuma yayin da ya karanta Alkur'ani ya ji irin wannan wato kulawa ta musamman da Allah yake masa, sai ka ji wadata ta ishe shi, ba abin da ma zai, me zai riƙe da duniyar, me yake nema a duniyar. To wannan shine wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sanin Allah, ya bashi wadatuwa da Allah, ya bashi gamsuwa da wadatuwa da ayoyin Allah, sai ga duniyar gabaki ɗaya wato ta wulaƙanta a hannunsa. In yana da ita gabaki ɗaya a hannunsa, zai iya bayar da ita. To wannan ya nuna irin gaskiyar da ke cikin Alkur'ani da irin ƙarfin tasirinsa a cikin zuciyar mumini. Don haka bayan Allah, mu riƙe wannan littafi, mu riƙe tilawarsa, kuma mu ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, muna aiwatar da shi a cikin rayuwarmu. Allah zai ba mu wadata da babu wadata kamar ta. Allah zai ba mu wadatar zuci wadda duk abin da ake ta hankolo, ake ta rigima a kai, rashin wannan wadatar zucin shi yasa za ka ga ake ta rigingimu a kan neman wato 'yan mukamai kaɗan. Mukaman nan da ake ta yi, ake ta fafutuka a kansu, 'yan ƙananan mukamai wanda shekara 4 shikenan za ka tattara naka naka, ka fito a nuna maka alama, dole za ka fita wannan diniyar a daina ta. Nan gaba ma in ka zo za ka wuce a ce malam ina za ka. Duk wannan abin da ake ta rigingimu a kai, za ka kan cewa ba koman komai ba ne. Amma ba abin da zai sanya maka wannan ka same shi sai ka samu wadatuwa da Allah jalla wa'ala. To ɗaya daga cikin hanyar samun wadatuwa da Allah shine karanta ayoyinsa da zurfin tunani akan waɗannan ayoyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce,
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. وانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد قدير. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyah, Allah shine wanda yake aiko da iska. Nan ma ya kawo ta da jami'i, wato iska daban-daban tana kadawa ta nan da ta nan. Allah shine yake aiko ta, ba mai yin wannan sai Allah. In akwai wanda zai iya yi ya zo ya magana ɗison da zai jawo iska ya motsa ta, babu mai yi sai Allah. Fatuthiru sahaba, sai wannan iskar sai ta motsar da girgije, sai ta motsar da girgije, wato ta yayyada shi, shine motsa shi inda take, kaga yana tafiya yayi nan yayi nan ya haɗe nan wajen. Fatuthiru sahaba fayabsutuhu fi sama, sai ya yayyada shi, sai ya wawwatsa shi a cikin sama. Wa yaj'aluhu kisafan, in ya wawwatsa shi a cikin saman nan sai kuma ya sanya shi wato curi curi yana hauhawar juna, kamar yadda aka Allah ke thumma yaj'aluhu rukama, sai ya gan shi yana hauhawar juna, ya in yayi ƙasa kamar zai faɗo, kamar abu ne zai faɗo. Musamman in kai tafiya wato a wuri wanda yake mai duwatsu, irin wajen irin su Jos, irin su Mambila ɗin nan, in ka ga inda girgije yake yayin da zaka zamanto kusa da shi, in kai sama yanda zaka gan shi, zaka ga abun mamaki yanda Allah madaukakin sarki yake wannan. Wa yaj'aluhu kisafan, ya sanya shi wato qita'a qita'a, yanki yanki mai hauhawar juna. Fataral wadqa yakhruju min khilali, sai kaga ruwan sama, wato sai kaga ruwan sama mai ɗugowa yana fitowa a tsakankaninsa, ba yana kwararowa ba. Dan in ya kwararo ga baki ɗaya sai ya haɗe ƙasa. Amma yanda Allah yake saukar da shi, ba ma za ka ga alamar saukarsa ba, sai dai kawai ka rinka ganin tartsatsinsa yana tashi, ƙananan ƙananan tartsatsi, amma sai ka ga ya jike ƙasa gabaki ɗaya. Fataral wadqa yakhruju min khilali fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan ya samar da shi da wannan ruwan ga wanda ya so daga cikin bayansa, idan ya samar musu wato ya koro musu shi wanda ya so daga cikin bayansa, idahum yastabshirun, sai ga su suna farin ciki, sai ga su suna murna. An yi mana ruwa, an yi mana ruwa, sai kaga ana ta murna. Kuma sai kaga ya tsallake waɗansu, inda za ka gane cewa abin na tsarinsa ne, sai ga ya tsallake waɗansu ya kai ma waɗansu. Wata ran sai ga an yi ruwa a nan rijiyar zaki ko ɗugo bai ta sauka ba. Wata ran kaga an yi ruwa a nan can a wajen su a Mariri da sauransu, ba abin da ya sauka. To da ka irke unguwarku ce. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Wa in kanu, kuma haƙiƙa su sun kasance gabanin a saukar musu da wannan ruwan, min qablihi, gabanin wato aiko da iskar da saukar da ruwar, lamublisin, haƙiƙa sun kasance masu ɗebewar haso, masu ɗebewar ƙauna da cewa za su samu shayar da ruwa. Wato suna ta roƙon ruwa, suna ta neman a shayar da su ta dukkan hanyoyin istisqa'i, suna ta kame kame. Shine lamublisin din, sun yanke ƙauna, sun san ba za su iya makansu ruwan sama ba, ba za su iya makansu ruwan sama ba. Allah ne kaɗai yake yin wannan. To sai Allah ta'ala ya ce fanzur ila athari rahmatillah, duba ka gani, ka ga gurabun rahmar Allah, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yaya Allah yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta, wato bayan ƙeƙashewarta. Wato Allah yake rayar da ƙasa da tsirrai da kore ta koma koriya shar, bayan da ta zamanto ƙeƙasassa, ta zamanto wato a ruwan ƙasa-ƙasa. In ka duba ko ina sai dai ka ganta ruwan ƙasa-ƙasa, yanzu ta zamanto koriya shar. Kore kuma alama ce na rayuwa, kore yana daga cikin alamar rai. Shi yasa ɗaya daga cikin ishtiqaqin sunan Annabi Al-Khadir shine cewar waɗansu riwayoyi sun nuna kan cewar wato idan ya taɓa waje, wajen sai kaga ya zamanto kore shar, sai Allah ya rayar da shi daga cikin mu'jizozin da shi kuma Allah ya bashi annabin Allah Al-Khadir. Shi yasa aka kira shi Al-Khadir daga khudra, wato launi na kore. Launi na kore yana daga cikin launin da yake nuna rayuwa. To Allah, ka duba ga yadda Allah yake rayar da ƙasa bayan ƙeƙashe wata, bayan mutuwarta.
To sai Allah ya ce inna zalika la muhyil mauta, wannan wanda ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta to lallai mai rayar da matattu ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan kuma ya ishe mu aya, wannan ya nuna mana Allah mai iko ne akan dukkan komai, domin ba wanda zai iya yin wannan in ba Allah jalla wa ala ba. To kuma ya nuna mana girman wannan kudura tasa. To sannan Allah ya ce wala in arsalna riha, da za mu aiko da iska, fara'auhu musfarra, sai su ga wannan iskar ta yi fatsi-fatsi, la dhallu min ba'dihi yakfurun, da sai su wuni a bayan wato iskar da aka aiko, a bayan wannan fatsi-fatsin da suka gani na iskar, suna wato masu kafircewa, wato suna masu inkarin abin da ya gabata na ni'ima. Sai ka ce da ba su ne Allah Maɗaukakin sarki da ya yi musu ni'ima ba. Wato da Allah zai aiko da iska wadda take ta azabtarwa, ita ce wadda za su ganta musfarran fatsi-fatsi, ita ce iska da take tasowa daga wajen hamada, wadda ake ce ma iskar da take iskar saba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya halakar da adawa da iskar, wato wa uhlikat adun biddabur, an halakar da su da iskar da take zuwa ta baya, wato iskar da take zuwa ta gabas kenan, wadda ita ce ta halaka. Amma iskar da take zuwa daga jihar teku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito a hadisin Muwatta, idza ansha'at bahariyatu thumma tayannamat fatilka ainun gadiqa ko gudaiqa. Idan wato iska ta taso daga jihar teku, daga yamma kenan, sannan te kudu, to wannan iska ce, wannan wato ruwa ne wanda yake mai kwarara da yawa daga yadda iskar take bugawa. To Allah nan, Allah ta'ala ya ce da Allah zai aiko da iska wadda za su ganta ta yi fatsi-fatsi, ta yi ruwan ɗorawa, wato ma'ana sai dai ka ga ƙura a cikinta, ba wadda take motsa girgije ba ce, ba irin wacce ba ce wadda take zuwa da bishara, wannan iska ce wadda take zuwa da azaba. To da sai a wannan sai ka ga sun zo kuma sun manta da ni'imar Allah, suna inkarin ni'ima maimakon su koma ya zuwa ga Allah su ce Allah muna roƙonka mun tuba, Allah ka shayar da mu. Amma sai ya zamanto suna wato ƙaryata ayoyin Allah. To kuma wannan ishara ne ga halin ɗan adam cewa mai manta ni'ima ne, yayin da Allah ya masa ni'ima. Wa idza adaqna an-nasa minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Idan muka ɗanɗana ma mutum rahama, sannan muka cire wannan rahamar daga gare shi, muka ƙwace ta, thumma naza'na minhu, wa idza adaqna an-nasa wa idza adaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Lalle shi mai ɗebewar ƙauna ne, mai butulci, kamar da Allah bai yi masa ni'ima ba, sai ya yanke ƙauna ya ce aini na mutu na lalace, ai kaza, sai dai ka ji ta jin kuka da rashin godiyar Allah a harshensa da kuma butulce ma Allah akan ya manta da da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ni'ima. To wannan hali na ba hali ne da ya cancanci mumini ba. To kuma a cikin ayoyin da ke cikin iska, a cikin abin da ya wajaba wato mu yi la'akari da shi a wannan bigira, shine abin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da idan ya ga iska ta taso. Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ubay ibn Ka'ab a cikin Sunan Tirmidhi ya ce idan ya ga iska ta taso sai ya ce Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa min sharri ma fiha wa sharri ma umirat bih. Allah muna roƙonka daga alherin wannan iska da alherin da ke cikinta da alherin da aka umarce ta da shi. Muna neman tsarinka daga sharrin wannan iska da sharrin abin da ke cikinta da sharrin abin da aka umarce ta da shi. Wannan ita ce addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna lalle kar mu zamanto gafalallu daga irin waɗannan abubuwa da suke gudana a cikin alkaun da abubuwan da suke gudana a cikin kauni. Shi yasa addu'o'in Yau da addu'o'in safe da yamma da addu'o'in wuni da dare wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda suke cikin littattafan Amalul Yaumi wal Laila, kamar Amalul Yaumi wal Laila na Imamun Nasa'i da Amalul Yaumi wal Laila na Imam Ibn Sunni, da kuma wanda aka tsamo shi kamar littafin Al-Azkar na Imamun Nawawi, ko kuma wanda aka daɗa ƙara rairayo shi a cikin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi was Sunna na Sheikh Sa'id ibn Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alal jami'. Duk ya ƙunshi irin wannan. To musulmi kai ya zamanto marafkani yayin da irin waɗannan ayoyi suka zo, wato ya rinka izina da su, yana komawa ya zuwa ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce,
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta. To don haka kai ya Rasulallah, kai ba mai jiyar da matattu ba ne, wato wanda zukatansu suka mutu saboda rashin imani. Domin mai ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar rayayye ne da matacce, wanda baya ta ambaton Allah kamar matacce ne. To wanda yake matacce baka jiyar da shi, wato jiyar wadda za ta amfane shi. Wala tusmi'u summa du'a, ba kuma ka jiyar da wato wanda yake kurma, baka jiyar da shi kira. Idza wallaw mudbirin, yayin da suka juya baya, suna masu juya baya su tafiyar su, ko ka kira su alhali kurame ne, ba za su ji ba, saboda ba za su ji, saboda ba su da alar ta ji. To haka zalika wanda ba shi da alar ji, ji wanda yake mai amfanarwa, ji wanda yake mai amfanarwa, to duk ayoyi da za ka gaya masa, duk wa'azi da za ka yi masa, ba za ka jiyar da shi ba. Wama anta bihadi al'umi an dalalatihim, kuma kai ba mai shiryar da makafi ba ne ga barin batansu, wanda suke sun makance a cikin bata, ba za ka shiryar da su ka nuna musu hanya ba. Don ko ka nuna musu hanya sai su ce ba kai ne dan jagoran mu ba, ba za mu bi ka ba. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Kai baka jiyar da kowa sai wanda suke imani da ayoyinmu, don haka suka zamanto su musulmi ne, su ne kaɗai kake jiyarwa, to su ne suke amfana. To kun ga muhimmancin wato ambaton Allah kenan, muhimmancin zikiri. Zikiri shine zai rayar da zuciyarka, shine zai sa ka ji wa'azi. Amma yayin da ka nisanci zikiri, to wannan zai sa ba za ka ji wa'azi ba, kuma duk ayoyi da za a gaya maka ba za su amfane ka ba. Shi yasa sahabbai suka rinka gargaɗin mutane na tabi'ai daga sauraron waƙa, suke cewa waƙa tana haifar da munafunci a cikin zuci, kamar yadda ruwa yake tsirar da wato tsiro. Waƙa ita za ta sa zuciyarka ta ƙeƙashe, imani ya fita, sai ya zamanto idan ana yin wa'azi, ana karatun Alƙur'ani, ko gizau ba za ka ji komai ba. Amma ana wa'azi kaga mutane suna ta girgiza kai, suna ta tasirantuwa da wa'azin, sai ka ce wai menene waɗannan suke, me yake faruwa ne? Saboda zuciyar ta mace. To wannan shine haƙiƙa. Don haka ka yi ƙoƙari ya zamanto cewa zuciyarka tana da rai, kana mai sauraro, sauraro da zai amfane ka, kuma kana mai basira, gani wanda yake zai sanya ka ka gani, ka ga aya kuma ka yi imani da ita. Kar a nisa da wa'azi, kar a nisa da karatun Alkur'ani, kar a nisa da zikiri. Allah Maɗaukakin sarki ka rayar da zukatanmu, ka sanya haske a cikin zukatanmu, ka girmama haske a gare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan rana ta Juma'a, Allah ka kawo mu wannan rana Ka kawo mu wannan sa'a wadda kake karɓar addu'a a cikinta. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah muna roƙonka ka ji kanmu, ka ji ƙan iyayenmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zurriyarmu. Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, wanda suka gabata da wanda suka jinkirta, ƙanana da manya, wanda muka yi da gangan da wanda muka yi bisa kuskure, na farkonsu da na ƙarshensu, da ma wanda mu ba mu sani ba, kai ne ka san su. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah rahamarka ta gabaci fushinka. Allah kai mana, Allah ka ji kanmu. Allah kar kai fushi da mu. Allah muna neman tsari da yardarka daga fushinka. Muna neman tsari da afuwarka daga uƙubarka. Allah muna neman tsari da rahamarka daga saukar azaba a kanmu. Allah muna roƙonka ka amintar da mu daga azabarka. Allah ka amintar da mu daga dukkan bala'i. Allah ka amintar da mu da bala'i a cikin rayuwarmu. Allah ka amintar da mu daga bala'i a cikin iyalanmu. Allah ka amintar da mu daga bala'i a cikin addininmu. Allah ka amintar da mu daga bala'i a cikin dukiyoyinmu da 'ya'yanmu da kuma dukkan al'amuranmu, ya rabbal alamin. Allah akwai 'yan uwanmu waɗanda suka yi mana wasici mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah a cikin wannan majalisi, majalisi ne na karatun Alkur'ani, mun gabatar da bukatunmu yayin da muke karatun, kuma muna ƙara gabatar da bukatunmu yanzu a wannan sa'a da muka gama wannan karatu. Muna roƙonka Allah ka amsa mana. Allah kamar yadda kai alƙawari kan cewa rahama tana sauka a cikin majalisi irin wannan, Allah ka game mu da wannan rahama. Allah kamar yadda manzon ka ya ba mu labari cewa mala'iku suna halartar wannan majalisi, Allah ka azurta mu da ta'aminin su a cikin addu'o'inmu. Allah ka karɓi, Allah ka biya mana bukatunmu. Akwai waɗanda suke neman aiki, sun gama NYSC ba da certificate ba aiki, Allah ka ba su. Akwai masu neman tayar da jarinsu saboda jarinsu ya kare, Allah ka tayar da jarinsu. Akwai wanda bashi ya mamaye su, muna roƙonka Allah ka biya musu. Akwai waɗanda suke cikin rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ga baki ɗayan mu, mu ma muna roƙonka Allah ka inganta lafiyar jikinmu, ka inganta lafiyar jinmu, ka inganta lafiyar ganinmu, ka inganta lafiyar zukatanmu, ka inganta lafiyar hankulanmu. Allah ka amintar da mu daga kamuwa daga miyagun cututtuka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah masu neman aure Allah ka ba su. Allah zawarawanmu maza da mata waɗanda suke neman aure, Allah ka haɗa su da na kirki. Allah ka yassare musu samun aure. Allah ka yassare musu. Allah muna roƙonka ka yassare mana dukkan tsanani, dukkan abin da ya tsananta a gare mu Allah ka yaye mana. Dukkan abin da ya zamanto kunci ne a gare mu Allah ka yaye mana. Allah ka sanya mana mafita daga dukkan kunci. Allah ka sa ƙarshen mu ya zamanto kyakkyawa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ba mu albarka, Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu ta yi tsawo kuma aikinsu ya kyautata. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu ta yi tsawo kuma aikinsu ya mugusta. Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Allah ka azurta mu da tu Allah muna roƙonka ka azurta mu da kalmar shahada yayin mutuwarmu. Allah ka azurta mu da hutu bayan mutuwarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا باسط لما قبضت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا هادي لمن أضللت، ولا مضل لمن هديت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة، ونسألك الأمن يوم الخوف. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.